Gaskiya, a tarihin da ake a siyasa tun da aka wa demokaradiyya a Najeriya, ba wani ɗan siyasa tun daga kan shugaban ƙasa har zuwa ɗan takarar kansila wanda yake da ƙudure-ƙudure irin nashi. Idan ka ɗauki cewa duk wanda aka ce daga cikin wannan gidan sauran kwana 10 ya hito, to za ka ga gurin shi ya ɓalla ƙyaure, ya ɓalla waya, ya ɓalla socket, sai ya ɓata gidan. Amma shi gurin shi duk inda gidan zai samu matsala, wanda zai shiga bai san inda matsala take ba, gurin shi ya gyara. Ka ga gwada mai jama'a cewa har yanzu shi ba kuɗi ke gaban shi ba, ba 'ya'yan ke gaban shi ba, ba mutanen da ke zage ke, a'a, ba su ba, a'a, al'ummar dai da suka ba shi ƙuri'a suka tura shi.
Domin rage cunkoson ɗalibai, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Katsina ya ƙaddamar da gina ƙarin azuzuwa guda uku a makarantar firamare ta Ƙofar Ƙaura da ke cikin birnin Katsina. A ranar Laraba 21 ga watan tara na shekarar 2022, ɗan majalisar Honorable Salisu Iro Isansi ya ƙaddamar da fara aikin gina ajujuwan a makarantar firamare ta Ƙofar Ƙaura, wadda aka fi sani da UPE, da ke cikin mazaɓar Wakilin Kudu ta biyu. Da yake jawabi yayin da yake ƙaddamar da aikin gina ƙarin ajujuwan, ɗan majalisa wanda ya samu wakilcin Alhaji Almaki Hassan Rafin Daɗi ya bayyana cewa wannan aikin yana cikin ƙudurorin ɗan majalisar na bunƙasa ilimi a ƙaramar hukumar Katsina da jihar Katsina baki ɗaya.
Don bisa ga ƙoƙarin da yake yi ne tabbatar cewa ya taimaka ƙwarai wajen ilimi. Kowa ya sani irin wa'annan azuzuwa an gina su wurare da yawa a nan cikin garin Katsina, wanda shine ƙaramar hukumar Katsina Local Government. Kuma dama akwai korafi na wannan ward ɗin, suna cewa su har yanzu ba su ga wani abu ba a cikin project ɗin da yake yi. Aka zo aka sa hitulu, gashi yanzu kuma an zo ana yi maku azuzuwa. To wannan wani abu ne wanda zai ce dan majalisa an kaga ya yi shiru, ba mantawa ya da kai ba, lalle zai dawo ɓangaren ka kuma ya yi irin project ɗin da mutanen wurin ke buƙata. Ba shi ke cewa bari in zo in yi kaza, a sa shi su mutanen su ke buƙata. A lokacin da in kun tuna ya yi magana ya ce zai tabbatar da waɗansu projects kamar manya program ɗin shi guda uku, da yaƙi da jahilci, da sa wutar lantarki, da gwatoci, da abin nan na rural development. Duk waɗansu abubuwa ne waɗanda yake yi kuma kowa ya gani ya yi.
Tun da farko da yake gabatar da jawabin maraba, shugaban makarantar Malam Maharaza Aminu ya gode ma ɗan majalisar akan wannan ƙarin ajujuwa da ya samar masu. Ya ƙara da cewa ko shakka babu ƙarin azuzuwan zai taimaka masu wajen rage masu cunkoson ɗalibai da suke fama da su.
Ga Allah da ya sanya mu ma, Allah ya sanya muna da rabon wannan rabo na ƙaddamar da azuzuwa guda uku domin rage cunkoso na makarantar nan na mai girma Honorable Iro Isansi da ya kawo mu. Mune mai godiya, Allah ya saka mashi da alkhairi, Allah ya biya shi abin da yake so duniya da lahira, Allah ka bashi. Sannan duk masu ruwa da tsaki cikin ƙaddamar da wannan al'amari da ya kawo mu nan na ci gaba, Allah ya saka musu da alkhairi. Muna godiya, Allah ya tabbatar mu da alkhairi. Assalamu alaikum.
Shi ma a nashi jawabin, kansila mai wakiltar mazaɓar Wakilin Kudu ta biyu, Honorable Zaharaddin Mai 'yan dubu-dubu, ya gode ma Honorable Salisu Iro Isansi akan yadda yake taimaka musu wajen rage musu hidimomin al'umma. Wannan abin a yaba ne ƙwarai da gaske.
Gaskiyar magana, ba wani abin da zan iya gaya ma al'umma sai in yi godiya ga Allah Subhanahu wata'ala, ga shi wannan jajirtaccen dan majalisa, saboda ya hidda ni kunya. Ko jiya mun yi magana da shi wajen ƙarfe 8 na dare, yake gaya man da izinin Allah yadda ya ga ina yi, duk abin da na nema wannan wadda izinin Allah sai an yi shi. Ku sani wannan aikin ba taɓa da majalisar da yawan wannan abin ba, kuma muna tare da shi, kuma muna mai addu'a Ubangiji Allah ya mai da koko masaki. Ubangiji Allah yadda yake wannan aikin, Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya saka mai da alkhairi. Kuma ni ina kira ga mai girma dan majalisa, mai da shugaban wannan mazaɓa ya roƙa kamar a duba yiwuwar gyara mu wannan azuzuwa da ake gani yanzu, so daga 'ya'yanmu nan zanna ƙasa babu abin da za su zanna su nemi karatu. Duk da dai malaman nan suna iyayensu da kuɗinsu da komi suke sawa, suna iyayensu.
Ina roƙon wannan ɗan majalisa, tunda yana jin kiran al'umma, ya taimaka ya duba yiwuwar wannan abun.
A nata jawabin na godiya da fatan alheri a madadin sauran malaman makarantar, Hajiya Mariya ta gode ma ɗan majalisar tare da yin kira ga sauran al'umma masu hannu da shuni da su shigo domin ba da tasu gudunmuwar.
Ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki da ya nuna mana wannan alkhairai da suka shigo mana a makaranta. A madadina na uwa malama da kuma malamai ɗaukacinsu baki ɗaya da kuma iyayen 'ya'ya, muna miƙa godiyanmu ga wannan shugaba wanda ya kawo mu wannan aikin alkhairi da kuma duk wanda ke da ruwa da tsaki a cikin wannan ayyuka da aka kawo mana.
A nashi jawabin, injiniya mai gudanar da aikin ya bayyana cewa zai tabbatar da ya yi aiki mai kyau kuma mai inganci, tare da bayyana cewa zai kammala wannan aiki cikin sati 2 zuwa sati 3. Mutane da dama ne suka tofa albarkacin bakinsu yayin gudanar da taron. Daga cikinsu akwai shugaban jam'iyyar APC na mazaɓar Wakilin Kudu ta biyu, Malam Yahaya Maharazu, sai jami'in hulɗa da jama'a na jam'iyyar APC na Wakilin Kudu ta biyu. Sun bayyana Honorable Salisu Iro Isansi a matsayin wanda ya kamata za a yi koyi da shi a wakilcin al'umma.
To wannan abin ya zama izina ga kingin 'yan siyasa, ya gwada cewa shi ya gaji siyasa, ya gaji arziki, kunnen shi kuna sauran maganar manya da aka ce ka riƙe amana, tahiya ce ga ta nan ta yi. Ba Kudu tu yake kallo ba, a shi yanzu jihar Katsina yake kallo ga baki ɗaya. Wannan ina so kowa ya sa wannan abincin aikashin alkhairi. Muna so ire-iren su ne su zama shugabanninmu tun daga mataki na gwamna. Ni ga gwamna na tsaya. Ubangiji ya Allah ya sa shekarar da za a sake kaɗa gangan siyasa ya yi to ɗan takarar gwamna, domin idan ka samu waɗannan mutanen mu, idan ka ɗauka mu al'umma Kudu tu, ya baka hitila wadda idan matakka da ake zamanin ruwa ta ce ruwa tare ta, za ta taho tun daga Kandahar har abin da ya je maɗacin 'yan nono, har ta yi ta Kudu tu, ta shiga gabas tu, hankalin ta kwance ana haska ta.
Taron ƙaddamar da aikin gina ajujuwan ya samu halartar dukkanin shugabannin jam'iyyar APC na mazaɓar Wakilin Kudu ta biyu, magoya bayan ɗan majalisar maza da mata da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Awal Ahmad Shago daga Mobile Media Crew.